Dan uwa, application ɗinmu ne, application ne mai matuƙar muhimmanci a wannan lokaci, musamman ma ga wanda yake ma'abucin yin chatting sosai. So shi wannan application yana ɗauke da stikoki da kuma sauran abubuwa wanda sauran keyboard ba su mallake su.
Ok dan uwa, domin ganin kowane application ne, suka biyo mu cikin wannan bidiyo. Mu je cikin bidiyon kai tsaye. Wayannan su ne kaɗan daga cikin irin amfanin wannan application da kuma son ɗin da ke da a saman sticker idan har ka danna. To mu je cikin Play Store domin ganin wannan application, ɗan uwa.
Kuma sai ka buɗe Play Store na wayanka kamar haka. Bayan ka buɗe Play Store ɗin wayanka, ka zo gurin search kamar da na danna yanzu, da ka saka yi search ɗin Bubble Keyboard kamar da kake gani a nan. Ka danna, zai kaka har cikin application ɗin. Da haka na riga na install ɗin shi, kawai zan yi open ɗin shi kai tsaye. Idan baka same shi ba, zan ajiye maka shi a description, sai ka yi downloading ɗin shi. Ok, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna, sai mu jira, zai tambaye mu mu danna wannan gefen. Bayan mun danna, sai mu danna a nan ƙasa wannan gefen. Da haka kuma ga ya kama cikin keyboard ɗin da ke gare mu a cikin wayar mu, sai mu ɗauke shi, ga ne Bubble Keyboard, Bubble Keyboard Al, Bubble Al Keyboard. Ok, sai mu danna shi. So bayan mun danna shi, sai mu fito kamar da ke gani, ko kuma muna yin creating ɗin sticker. Da haka mu ba za mu creating sticker ba, da haka za mu fita kawai kai tsaye. Ok, sai mu je zuwa WhatsApp ɗin mu kamar da kuke gani. Bayan mun zo cikin WhatsApp ɗin mu kamar da kuke gani, ba ruwan shi da amfani da network, da haka bar na kulle network, na kulle data ɗina. Ok, bayan na kulle data ɗin wayana kamar da kuke gani, zan danna sticker wacce nake so. Misali, ban ɗauka wannan sticker nake buƙata in tura ma wannan group ɗin. Ok, sai mu danna sticker da muke so mu tura kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani cikin wannan voice, duk sticker da ka danna za ta yi maka abin da kake so. Kun gani? Stikokin wannan sun bambanta da sauran stikoki na cikin keyboard. Keyboard ne na musamman kamar da kuke gani, za ka iya danna wannan ɓangaren domin samun stikoki a wannan ɓangaren. Kamar da kuke gani a nan ne, ga stikoki nan kala-kala, idan kana buƙata kawai sai ka tura. A nan za ka iya yin sticker da hoton ka kai tsaye. Da haka bari mu ba ku gani da ake sticker da hoto kai tsaye. Da haka za ka alamar wannan gurin, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka zaɓi irin wurin da kake so. Da haka bari danna wannan wurin ni. Wow, so mu ɗauka wannan sticker ce muke so. Kamar da gani, har mun yi sticker kai tsaye, mun danna kawai har ta fita zuwa group. So wannan application yana matuƙar amfani sosai ga duk wanda yake da sha'awar yin sticker cikin sauƙi. To duka duka a nan tutorial ɗin namu zai tsaya. Mun gode, ku taimaka da ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Wanda ba su subscribe ba, muna roƙon ku, idan kun ga wannan bidiyo, ku yi subscribe ɗin channel ɗin nan domin samun sababbin bidiyoyi masu matuƙar amfani kalar wayannan. Na gode.